Abin da ya rabo ni da garinmu. Ina cikin tafiya har na isa wani gari mai girman gaske, wai shi Tegi. Sarkin garin ya maraba da ni, aka kai ni masauki na sauka. Ranar na zo fadanci sai na ji sarki na cewa sarkin zagi ya dame ni, baya ko bari na yi bacci. Waziri ya ce, saboda mai ranka ya daɗe? Sarki ya amsa ya ce, ai ka san tun watan jiya matarsa ta mutu. To tun daga ran da ta mutu har yau kullum baya bacci. Da tsakar dare sai ya tashi yana waɗansu waƙe-waƙe kamar mahaukaci, yana cewa da ma shi mutuwa ta ɗauka ta bar matar da ya huta. Da na ji haka sai na ce wa sarki, ranka shi daɗe, kana son a yi maka maganinsa? Sarki ya ce, i ƙwarai kuwa, in za ka iya. Na ce, to Allah ya ja zamaninka, na yi ƙoƙari in gani. Dare na idan an tashi daga fadancin dare sai na laɓaɓa na tafi shiyar sarkin zagin nan, na kutsa kai ɗakinsa na ɓuya ƙarƙashin gadonsa. Can da sarki ya shiga gida sai na ji sarkin zagi ya nufo ɗakinsa yana waƙe-waƙe, yana nisawa, in ya tuno da matan nan tasa ta shiga ransa har ba iyaka. Da na ji ya nufo sai na shiru na ƙi motsi. Ya shigo ya kama gado ya kwanta, ya ƙi bacci dan bege. Can zuwa tsakar dare sai na ji ya fara abin da sarkin nan ya ba da labari da rana. Da na ji ya ce da ma shi mutuwa ta ɗauka ba matarsa ba, sai ni ko na shaƙe muryata na amsa masa na ce, saboda fatan nan naka aka aiko ni aka ce in zo in ɗauki ranka, ka je ka iske ta. Sai na biyo shi. Ko da ya ji haka abinka da jahili sai wobi ya tashi ya waje da gudu, ko yana tsammanin mutuwa ce aka aiko masa. Ran nan bai kwana a gidan ba. Da gari waye sai taho yana ba sarki labari yana cewa jiya mutuwa ta koro ni daga ɗaki na, ban ko kwana a ciki ba, ba dan na ruga ba da ta ɗauki raina. Da jin haka sarki ya san abin da ya faru, ya tuntsire da dariya. Daga nan sarkin zagi bai sake tuna da matan nan ba, balle ya begenta. Wai dan na ba sarkin zagi kunya haka sai ya shiga tsanata, banda sara ga sarki ba wani abin kirki tsakaninmu. To ka san ban samu fada ba tukuna anan. Sai naga sarki ya so mu wulaƙanta ni, sai ne kamar in bar garin tunda girma na, amma na tuna an ce komai aka yi wa ɗan halas sai ya rama. Saboda haka na ce ba zan tashi ba sai na ga iyakar sarkin zagi tukuna. Ina nan ran nan sai wani ɓarawo ya shigo gidan mai gidan da na sauka ya sata. Ya tarar da mai gidan a farke, suka kama kokawa. Allah ya ba mai gidan sa'a ya tandara ɓarawon nan da ƙasa har kansa ya tsage biyu, nan ya mutu bai ko motsa ba. Da kuma abin da ya damu wannan mai gidan kenan. Ya zo ya tada ni ya ce, ina shawara Alhaji, gashi na kashe mutum. Na shiru kaɗan sa'an nan na ce ba komai, in ka iya kama bakinka. Ya ce ai ni na kashe shi, in faɗa mana. Ban tsaya wata wata ba sai na sa ya ɗauki gawan nan, muka tafi wajen gari muka ajiye shi can, muka samo ƙotar wani gatari muka komo gidan sarkin zagi, muka iske yayi rashe-rashe yana ta bacci. Na dubi muƙamuƙinsa na aza masa kulki, muka yi waje da gudu, muka shiga gida muka yi kwance. Mai gida dai yana kallon abin da zan yi. Tun da tsakar dare na tashi ina bin gari ina wa'azi har safe. Kowa garin ya ji na kwana hadisi. Tunda asuba mata masu zuwa rafi suka ga gawa a ƙofar gari, aka rasa wanda ya kashe shi. Aka je aka gaya wa sarki. Sai wani cikin fadawa ya ce, ai ku jiya na ji bakon nan alhajin nan wanda aka saukar gidan Malam Muhammadu wan Inusa bai bacci ba, ya kwana yana wazi. Ko wataƙila Allah ya sa ya ji wani motsi da daddare sa'ad da yake yawo. Nan da nan sarki ya sa aka kira ni, na zo aka tambaye ni, na ce eh, ni na ji wani na faɗa da wani a bayan gari, har na ji gudan ya ce wa gudan, tun da ka buge mun mummuke sai na kashe ka. Ni iyakar abin da na ji kenan, ranka ya daɗe.
Da sarki ya ji haka sai ya aiki a gaya wa sarkin Zage ya zo dan ya je ya gangami a kasuwa. Kowa aka gani da mummuke kumburarre a kamo shi. Da zuwa aka tarar da shi kwance da mummuke kumburarre, aka zo aka gaya wa sarki. Nan da na aka sa dogare suka kamo shi. Bai san hawa ba, bai san sauka ba, zai yi magana ba baki. Sarki sa aka ɗaure shi shekara ɗaya don ba shaidu. Da na ga dai na yi ɓarna ƙwarai a wannan garin, sai na tashi na nufi wani ƙauye kuma na sauka. Ne ta neman ruwan bagaja ban samu ba. Ina yawo ran nan cikin daji sai na ga wani ba ƙauye na faɗa da ɗan uwansa. Ina kawowa sai na ga guda ya sa kulki ya fyaɗe, guda ya mutu. Da na ga zai ruga sai na ce tsaya, ina zaka? Ai sai na kai ka wurin magaji tukun. Ya ga zan tona masa asiri sai ya faɗi yana min afi, yana cewa in yi masa sutura, rufa masa asiri. Da na ga ya firgita sai na ce masa nawa za ka bani in rufa maka asiri? Ya ce na baka shanu 10. Na dube shi ne tsaki na ce ran nawa zan sayan maka shanu 10? To albarka. Kaka kaka dai har ya kai ga zai bani shanu 20. Na yadda da haka. Muka je riga ubansa ya keɓe min shanu 20 ya bani. Na koro zuwa gari. Na ce siyo su ne. Na naɗe gawan nan na iso da ita gari, na kai ɗaki na ajiye. Can da tsakar dare sai na tashi na tafi gidan Malam Zurke. Shi bai san ina garin ba, amma ni na san yana. Har na bincika sana'ar da yake yi, aka ce min sata. Saboda haka na ce madalla. Ina nan ɓoye sai na ji ya ce wa matar za ni buɗa, ita kuma ta ce to Allah ya ba da sa'a. Fito sake da wuya sai na koma gida na dubi gawan nan nan nannaɗe sarai kamar wata hajja ce. Na ɗauko na nufo gidan ɓarawan. Da isowa ta sai na ce wa matar Zurke zo karɓi na dawo, ina sauri zan koma, ga waɗansu fatake can a zango. Ta taso da rawar jiki ta karɓa ta ce to yi maza ka kwaso duka, in ma da tufafi da tabarmi duka na ɗo. Na fito na nemi wuri na maƙe don in yi dariya. Can kusan asuba sai ga mai gidan ya komo tip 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 da faɗowarsa ɗaki sai ya ce kai yau Allah ya so ni, da waɗansu ƙwara sun harbe ni da bindiga, ban samu komai ba yau. Da matar ta ji haka sai ta ce ai wannan ma abin da ka kawo ya isa. Ya dubi damin kaya ce i lalle ya isa, kawo mu ga abin da ke ciki mana. Ka san abin miji da mata. Ya tsuguna ya fara shara mata ƙarya yana yaban kansa yana cewa tsakanin katti 12 na ɗauko shi. Ko da na ji haka sai na ce a raina ya kamu. Suka kwance sai ga mutum a ciki matacce. Su duba haka sai suka gane yaron. Ashe ma sunan yaron ɗan giwa, ɗan wani mayaƙi ne na nan unguwar wanda ake ce masa Giwa. Ko daga nan haka sai Malam Zurke ya ce wallahi na rantse har da ubana ba ni na kawo miki wannan ba. Ita kuma ta ce to wane ne in ba kai ba ne? Gashi har ka ce tsakanin mutum 12 ka ɗauko shi. Nan take sai gardama ta murtuke har da buge-buge. Malam Zurke na cewa ƙaryar matar take yi, matan na cewa shi ke ƙarya. Gari na wayewa sarki na jin labari, nan da na ya aiko aka ɗunguma da su. Da daddare na samu labari Zurke ya yi laye zana ya tsere. Na zauna a wannan gari ne kwanaki da yawa. Ran nan da na tashi na tura sai birnin Manta inda Zurke yake. Na koyi sa'a ran nan kasuwar garin ke ce, saboda haka da isowata sai na nufi kasuwa. Na tafi wurin yan fura na saya, sai wata mace ta taka min hannun riga. Zan yi magana ta zage ni, ta ce wai lebar fa ba wanda ya fi shi izza. Na dubi matar da ta ce min lebura, na ga ko tsarar kanwata ma ba ta yi ba, na ce ni ba zan yi da ke ba sai da mulki. Ta dube ni da fushi ta ce ƙarya kake, Malam Zurke ya fi ka, kada ka gama kanka da shi. Ko da na ji haka sai na san ashe Malam Zurke na garin. Wato maganar macen nan ta sa na san ita matarsa ce. Saboda haka na ce mata gobe da azhar in ba ƙarya ba mijinki ya tare ni a daji mana.
Ta ce to zan gaya masa. Malam mai son sayan faɗa, ina ga ya tarar da shi a gida. Azahar na yi, sai yar sababin nan ta zo gidana tana zagi tana cewa tashi mana mu je dajin. Na ce mu je ina zuwa. Ita kuwa ta turara mai gidanta da ƙarerai har ya tashi ya bi kulki ya nufi dajin tare da ita. Ana jira zo a yi abin da za a yi. Da na ga sun wuce sai na nemi shuni na shafe fuskata. Na nemi wata ƙotar gatari na saba. Maimakon in bi ta hanya inda ake tsammani sai na hudo musu ta baya daga daji, ina tafa ina zage-zage. Da suka hange ni sai matar ta ce ga wani mahaukaci can tafi. Sai na ji mijin ya ce ina yake, ya juyo wajena yana kyakkyafta idanu. Ko da na ga ya sha jinin jikinsa sai na matsa ina zage-zage, na takawa matar kafa. Ta dube shi ya kau da kai. Na dubi matar nan na kafe ta da mari har sau uku, mijinta bai tanka ba. Sa'an nan na ce ku kwance kayan ku in gani. Suka kwance suna rawar jiki. Muna haka duk dariya ta turnike ni. Zan dawo in bar su sai na tuna da wani abin dariya wanda zan sa Malam Zurke yi min dan tura ranar da muka sake gamuwa in yi dariya abin. Da na tuna da haka sai na juyo na koma gefen hanya na yanka kashi, na kira Malam Zurke ɗin nan da shi da matarsa. Na ce ki ɗauki kwano ki riƙe wa mijinki kiɗa, kai kwa tsuguna nan ka riƙa kore kashi na kuda, idan ka bar kuda ya ci min kashi zan yanka ka. Na ce turan kai daɗe an gama. Ya tashi da rawar jiki ya sa hannu yana kore kuda daga kashi na. Matar ku ta ɗauki kwano tana tai masa kiɗa bisa kansa, ta nemi masa waƙa wadan ya ƙara himma ga aikin da na sashi. Ni ko da na dube shi ya ta karkare yana kore kuda, sai na ga dariya za ta ƙwace mu, sai na ratsa daji na tafi. Ban san yadda suka kare ba. Na koma gida ne ta dariya har ciki na ya ciwo, dan ina gudun kada mu gamu da shi a garin. Da azahar sai na kwashe kayana ne gaba biɗar ruwan Bagaja.